Dole ne sai mutum biyu. To shi yasa alwalidani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون، وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر، نصيبا مفروضا. وإذا حضر القسمة أولو القربى واليتامى والمساكين فارزقوهم منه وقولوا لهم قولا معروفا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah maɗauki da ya sake haɗa mu a wannan maraice na Talata 23 ga watan Ramadan a shekara ta 1440 na hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma shine 28 ga watan biyar a shekara ta 2019 lissafin miladiya. A aya ta 7 a suratul Nisa'i, kamar da muka ji malam ya karanta. Amma kafin bin tafsirin, insha Allah ta'ala za mu ji wasu daga cikin tambayoyi da masu su suka rubuto. Wasu ma dai tambayoyi ne, wasu kuma ga sunan dai shawarwari ne. Wannan yana cewa wai shi ne bai san tabbacin ranar da shekarar da aka haife shi ba, sai kuma ya ƙirƙiri ko kuma ya yi hasashen wata rana da shekara ya riƙa amfani da ita a takaddunsa na makaranta. To malam, me matsayin hakan a addinin Musulunci? Dama abin da yake laifi ga mutum shine abin da aka sani a canza shi a sa na ƙarya, amma abin da ba a san shi ba sai aka yi kintace, aka yi tsammanin cewa ga yadda yake, wannan ba laifi ba ne. Yawwa, dama matsalar ita ce ka ɗauki takardar taka ta haihuwa, ga ranar an santa an rubuta, sai ka canza saboda wata manufa, wannan shine an yi ƙarya kuma an ɓata takarda. Sannan ya ce shi ne ya yi satar jarabawa tun a sakandare, da gaba da sakandare, kuma an ce haramun ne. Ya ce to malam, wannan haram shin zai shafa albashi na? Tabbas zai shafa. Abin nan da shi kansa a ƙarshe ya ce malam, da Allah a ja hankulan malaman makarantu da kuma gwamnati don a gyara harkar karatu da jarabawa. Kaga wannan kiran ya nuna cewa dama wannan abin da aka yi ba daidai ba ne, shi ma ya san ba daidai ba ne, illa dai tambayarsa shine yanzu abin da yake ci a sakamakon wannan yana da alaka da wannan haramcin, zai taba shi ko ba zai taba shi ba? Na farko mune maka addu'a Allah ƙara maka tsoron Allah, domin alama tsoron Allah ne ya sa kai wannan tambayar. Wannan abu ne da ammat bihil balwa, ya shafi mutane da yawa, kuma a Najeriyance ana ɗaukarsa wani abu kamar mai sauƙi, kuma duk wannan saboda tarbiyya ce da muka tashi da ita ta rashin yin daidai, ko in ce rashin tarbiyyar yin daidai. Sannan kuma ya ɗauki halaye da aka saba a ɗabi'ar mutanen Najeriya, Duk abin da mutum yake so kawai zai same shi, babu wani zancen abu ya saba wa doka, babu zancen da wahala ma ka ji a ce wani ya je neman wani abu an ce takaddun ba su cika bai ce ba komai ya haƙura. Duk inda zai nemo takardar nan a rubuta masa wata ya kawo za a yi. Wani haka rayuwar mutane suke a Najeriya, kuma duka rashin wannan tarbiyyar ce sai ake ɗaukar abin da sauƙi. Wallahi abin ba sauƙi ne da shi ba. In dai kun duba ko a dokar ƙasa a tsari, duk mutumin da ya canza wani abu a takardarsa, to wannan takardar daga ranar nan ta tashi daga aiki, ba za ta yi wani aikin komai ba, ba za a nemi karatu da ita ba, ba za a nemi aiki da ita ba. Amma yanzu da yawa daga cikin mutane ko galibin takardun da ake karatu za ka gansu. Wannan fa ina zancen wanda ya karatun ma kenan, ya samu takardar, to za ka ga ba wani abun wahala, daga an ce kaza zai canza wuri kaza ce, saboda shi yasa takardun da yawa daga mutane da za ka gansu an sa alamar wannan fentin da ake abin nan goge rubutu da shi, wanda kana juyawa bayan za ka gani ga alama nan an kashe an sossoke. Wani ina tuna wani bawan Allah da yake aiki a, kamar na taɓa baku wannan labari, a wurin ɗaukar ɗalibai a jami'ar Madina ɓangaren Afirka. Ya ce shi tun da yake aiki a wurin nan ba takardun da suke ba shi wahala irin takardun 'yan Najeriya. Ya ce dukkan takarda za ta iya zama maka ta ƙarya, ya san halin 'yan Najeriya ciki da waje. Ya ce za ka ga mutum da gemu da komai ya zo ga takarda, shekarunka nawa? Ya ce maka 17. Kuma ya je ya samo takardar da ta nuna 17 ɗin ita ya kawo, kuma an tabbata ba haka ba ne, ya ganinsa kai ka san ba 17 ba. So ina amfani da wannan damar ne don mana nasiha, don Allah mu yi haƙuri. Duk abin duniya wallahi abin da Allah ya rubuta maka Allah ba zai bari ya kubce ba. In dai an rubuta zai same ka, to duk yadda aka yi sai ka samu wannan abu. In ko an rubuta ba za ka samu ba a lauhil mahfuz, cikin ikon Allah da ilimin Allah da ganin damar Allah, to ba yadda za a yi ka same shi duk canje-canjen takardu. Za ka iya yin dabaru ka wuce ka tsallake a cuci wannan, a yi kau da hankalin wannan duka a baka abin, kuma wani ɗan lokaci ne abin ya zo ya dame ka. Za ka don Allah a taimaka, kamar yadda ya faɗa, kiran lalle mu kiran da malaman makaranta da suke taimakawa ɗalibai a ba su satar amsa don su ci, don a ce ai mu ma nan ɓangaren na Najeriya dama 'yan kudu suna cutar mu, waye waye, mu ma mu yi abin da za mu yi dai ɗayan mu su samu. Wannan babu wani abu da zai halatta maka yin haka addini. Tashi za a yi gwamnatoci su gyara tsarin karatu yadda makarantun gwamnati za su fi private makarantu kima da daraja, saɓanin yadda ake yanzu. Duk mutumin da yake son ɗansa ya samu ilimi, to sai ya ɗauke shi ya kai shi makaranta ta mai zaman kanta, wanda kuma za ka ga wani lokaci in ana zancen malamai masu ƙwarewa da jajircewa da kuma samun experience na aikin, ba za ka samu irinsu a can ba. Waɗanda suka rasa wani abin ne suka je can ɗin don samu albashi. Amma waɗanda gwamnati ta yarda da takardunsu suna nan a makarantun gwamnatin, illa lalaci ya sa ba a yin aikin da ya kamata, ko kuma tallafi da goyon bayan da ake samu yana ƙaranci akan yadda aikin zai gudana. To gaba ɗaya ne wajibinmu ne mu ɗunguma mu gyara wannan abu. Amma lalle abin da ya shafi canza takardu, ko ƙaninka ya ci waye kai baka ci ba, sai a ɗauko takardun ƙaninka sai a baka kai ta amfani da sunansa, wai daga can baya ka je kai affidavit sai a gyara da irin waɗannan, duk baya cikin abin da ya halatta. Wanda ya karatu ya cancanci takarda, wanda yake da takarda ya cancanci aiki ko zuwa sabis ko wani admission a wata makaranta sama. Wanda ba shi da wannan bai cancanta ba, sai bi wata hanya ya roƙi Ubangiji ya yassare masa, ko je sake shiga aji. A nan Najeriya akwai wasu abubuwan da sauƙi ana yin su. Idan mutum ya faɗi ana cewa ya je maimaita shekarar ƙarshe. In tsari ya yarda da haka ba matsala ba ne, ka yi haƙuri ka je ka maimaita shekarar ƙarshen, A sake, sai kuma ka sake ci, ka dage duk irin dagewar da ake sai ka ci. Amma mutum ya samu aiki da takardar da ba tasa ba, ko da ya yi cuta a jarabawa a cikinta, to hakika wannan yana taɓa albashinsa. Akwai wata mafita da Malam Uthaymin ya bayar, yake cewa idan aikin da mutum yake yi ya dogara ne ba iya akan takarda ba, ya dogara ne akan experience da khibra na aikin, kuma shi wannan mai takardar da ba tasa ba ko wadda aka yi cuta a ciki ya je an koya masa aikin yadda ya kamata, to zai zama albashin da yake karɓa zai halatta, saboda an gina aikin ne akan koyan kuma ya koya. An fahimta ko? Yau to in akwai wannan ita ce mafita. Amma in dai iya takardar kawai za a kalla a ba mutum kuma ya zama ba tasa ba ce, ko kuma ya same ta ta hanyar da ba daidai ba, to lalle yana da alaka da albashinsa. Allah ya tsare mu. Wannan kenan. Wannan kuma yake cewa, malam, ina so a ba mu kaɗan daga cikin tarihin rayuwar Malam Imam Sa'adi. To, ka ɗauko zance babba. Zancen Malam Sa'adi zancensa ba ɗan takaitacce ba ne, sai dai a yi a takaicen a tilas. Ina jin kuma kamar lokacin da muka fara wannan karatun ai mun yi ko? Yawwa, sai dai da yake wasu da yawa ba sa nan ma aka fara, shekarun sun yi yawa kuma, amma saboda muhimmancin littafin da muke bi nasa ne, ba laifi in mun sake jin wani abu. Malamin sunansa Abu Abdullahi Abdurrahman ibn Nasir ibn Abdullah ibn Nasir Ali Sa'di. Shi Sa'di din ana cewa asali Sa'adi ne da fataha a yadda yake a fushar Larabci, to amma su a mutanen lahaja irin ta mutanen Riyadh sukan yi irin wannan, suna cewa Sa'idi, wasu daga cikinsu haka suke cewa Ibn Sa'idi, sai su sa kasra, kamar yadda zaka ji wasu Al-Usaimin sukan ce Al-Usaimin su sa kasra, yaran su ne haka. Irin wannan aika kan same shi a Hausar Kano, Hausar Sokoto, duk irin wannan. To kuma abinda zaka iya cewa kowanne mutum ya faɗa ba matsala. Abinda zai baka mamaki shine akwai wani daga cikin ɗalibansa, ɗaliban Malam Ibn Sa'idi, sunansa Malam Abdullahi Al-Aqil. Malam Abdullahi Al-Aqil, in ku duba wannan bugun na littafin da muke karantawa shi At-Taysir, sai da aka yi masa ya karanta daga farko har ƙarshe, yana cikin waɗanda suka dudduba shi kafin a buga. Yana cikin ɗaliban Malam Sa'adi na kusa sosai da shi da Malam Usaimin, su biyun nan. To shi Malam Abdullahi Al-Aqil bai daɗe da rasuwa ba. Ina ji na taɓa gaya muku ko wasu daga cikin kota rana na taɓa kai masa ziyara a gidansa a Riyadh, shi wannan Malam Abdullahi Al-Aqil, ni da wani abokina ɗan Amerika ana ce masa Hudu, muka yi hira da shi, muka yi masa tambayoyi. To a lokacin wani yana masa ma tambaya akan wannan Sa'adi ko Sa'idi, wani ya ambaci Abdurrahman bin Nasir as-Sa'di, sai ce a'a Sa'idi, shi sai gyara masa ya ce shi dai Sa'idi za a ce. To tare da cewa a fushar Larabcin ga yadda yake, to amma dai kowanne aka faɗa ba matsala ba ce, saboda lahajar su sai kuma a ce ɗalibinsa na kusa ma ya dage ma ga yadda za a faɗa, shi yasa zaka ji da yawa sukan faɗi haka ɗin a ce Ibn Sa'idi. Yawwa, sunan kaka ne daga cikin kakanninsa. Ya fito daga kabilar Banu Tamim, wanda suna nan yanzu a ariyar Unaiza, Riyadh, nan dai inda ake ce Najd ta Saudi Arabia. Suna da yawa, bal har wasu ƙasashen nan na kusa da su. Kabilar Banu Tamim tana da faɗi, bar har cikin Falasɗin akwai masu dangantaka da wannan kabila.
An haife shi ranar 12 ga watan Muharram a shekara ta 1307, 1307 na hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam. Yanzu muna 1440 ko? Yawwa, to da 307 sai aka haife shi. Mahaifiyarsa ta rasu yana shekara 4, shekara 4 a duniya ya rasa mahaifiyarsa. Yana shekara 7 kuma mahaifin shi ma ya rasu. Don haka dai ya rayu maraya. Matar babansa ita ta riƙe shi kamar ita ta haife shi a gidan mahaifin bayan mahaifiyar ta rasu, to kuma ita ta ci gaba da kulawa da shi har ya ci gaba da karatu. A shekara 11 ya haddace Alƙur'ani gaba ɗaya. Mutum ne mai ƙwaƙwalwa sosai da kuma son tattaunawa ta ilimi. Suna cewa majalisinsa tun kafin ma ya fara karantarwa yana son ya shiga majalisin da manya suke tattauna zancen ilimi, ce an karanta littafi kaza, littafi kaza, ya karanta kaza, an yi kaza. Yana shekara 23 ya fara koyarwa a masallaci, yana darasi, yana zuwa gun malamai, shi din yana karatu kuma yana ilmantar da wasu, shi ma yana da majalisinsa yana karantarwa, saboda kowa ya gamsu cewa ya isa. Allah ba shi kwanya da riƙe abubuwa, kuma mutafannini ne, ba iya harkar tafsiri ya karanta ba. Yana da littafai a qawaid fiqhiyya, harkokin fiqhu, harkar gado, abubuwa da yawa da rubuta, da abubuwan hadisi. Ya tasirantu a zamaninsa, babu mutumin da ya tasirantu da littafan Ibn Taymiyyah da Ibn Qayyim irinsa. To shi yasa za ka ga wata a tarjihat da yakan yi a ɓangaren fiqhu bai cika tsayawa kan mazhabar Hanbaliya ba, ya ginu a kan makarantar Ibn Taymiyyah ta girmama dalili, duk inda dalili yake to nan ake bi. To akan haka shi yasa zaka ga tafsirinsa yana cikin littafin tafsiri mafi kyau ta ɓangaren tsarkin ra'ayoyin da dacewarsu da aƙidar as-salafus salih. Babu cakuɗi na ilmul kalami, babu bidiyoyin sufanci, babu abin da ya shafi zaurancen ilmu, abin nan falsafa da sauransu. Yau magana ce ƙuru-ƙuru, shi yasa zaka ga maganganunsa na yadda ya ɗauki uslubin fassarar Alƙur'ani daban take da na sauran mutane. Shi kawai maƙasudinsa abin da yake so mai karatu ya gane Alƙur'ani. Malam Uthaymeen ya ce yakan zauna musu a majalisi na fassarar Alƙur'ani, ne musu tafsiri, kuma daga nan ya tasirantu shi Malam Uthaymeen a wurin sai tasirantu, yana cikin waɗanda suka fi tasirantuwa da wannan malami fiye da kowa. Bal akwai alaƙa ma ta jini tsakaninsu ta auratayya. Yawwa, wannan ɗan baffan wannan ne, wannan ɗan baffan wannan ne. Tsakanin gidan Uthaymeen da gidan Ali Sa'idi akwai cakuɗi sosai na auratayya har zuwa yanzu. Rubuce-rubuce da yawa an yi a kansa. Malamin mu Malam Abdulrazak Ibn Abdul Muhsin, risalarsa ta magister da ya yi masters a kai akan rayuwar Sa'adi yayi da kuma juhudinsa ɓangaren aƙida. Yana cikin waɗanda suka fara rubuce-rubuce akan wannan ɓangaren. Ya yi rubutu mai yawa da bayanin rayuwarsa. Malam Albassam yana da a cikin littafinsa na Ulama'u Najdi da ya rubuta, ya yi wajen shafi kusan 60 akan rayuwar Malam Sa'adi, saboda shi ma na cikin ɗalibansa. Haka magana dai akan sa tunda bai daɗe da ma da rasuwa ba, 1976, a shekarar hijira 1376 ko kusa da haka, ko 56 kai, a lokacin ya rasu. Kaga kenan a wannan zamanin namu yana nan da rai da Allah maɗauki ya gafarta masa. Ya shagaltu da ilimi kamar da na ambata a fannoni daban-daban. Daga cikin malamansa, babban malamansa da fi shahara wurinsa kuma ya yi karatu, Malam Ibrahim ibn Hamad ibn Jasir. Akwai Malam Muhammad ibn Abdulkarim Ashibl da Malam Salih bin Uthman al-Qadi da Ali Sinani, duk waɗannan malamansa ne. Babba daga cikin ɗabi'unsa da ya fice da su shine tawabu'u da san fakirai da miskinai. Kowa zai ba da labarinsa, zai faɗi wannan, ba shi da girman kai, zai zauna da yaro, zai zauna da babba, kawai in za ku tattauna harkar ilimi to kai abokinsa ne. To shi haka yake tun yana ƙarami kuma har ya girma, yana son a zauna ya haɗa ɗalibansa su tattauna.
Su fidda mas'aloli, kai ka ce kaza, kai ka ce kaza. A wurin sa Malam Uthaymeen ya ɗau irin uslubin koyar wannan tasa da kuke ji, Malam Uthaymeen yana kaza yana kaza. To Allah kyauta, kamar da na ambata ya rayu a duniya shekaru 69, 69 ya rayuwar da yake. Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta masa. To wannan a dunkule dai ya isa. Tambayar sa ta ɗaya kenan shi wannan mai tambayar. Tambayar sa ta biyu ya ce malam ina so a ja kunne, bai ce kunnen mu ba, a ja kunne yake sha'awa, a ja kunne la'alla na jama'a yake nufi da kowa da kowa, akan bid'a da yahudanci a rayuwarmu. To la'alla ka ce bid'ar dai, amma yahudanci me ya haɗa ku da yahudanci? Ai musulmi ba abin da ya haɗa shi da yahudanci. La'alla dai kila so kake ka ce tasirantuwa da wasu al'amura na Yahudawa. Eh, amma yahudanci ai addini ne, ba abin da ya haɗa musulmi da shi. Harkar bid'a ko sanannen abu ne, mummunan abu ne da ke lalatawa mutum aiki, da ba kwa buƙatar sai an muku ta'arifin me bid'a, mun sha darussa akai. Yawwa, duk abin da aka bauta wa Allah da shi ana so a samu lada na daga abin da baya cikin karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma yayi kama da abin da yake na shari'a alhali ba cikin abin shari'a, wannan shi ake ce ma mene bid'a. Kuma bid'a ana samun ta ne a cikin lamarin addini, ba lamarin duniya ba. Lamarin duniya ci gaban tattalin arziki, ci gaban kere-kere, wannan duk ba sunansa bid'a ba. Bid'a ita ce ka nemi lada, ka nemi yardar Allah da abin da Allah ɗin bai ce ka yi shi ba, ka ƙirƙiri wani abu ko wani ya ƙirƙira ka bi shi, ka riƙa bauta wa Allah. Haka ana akwai dai maganganun malamai na sani kun mun sha kuma zance a kansu. Tana iya zuwa kuma ta ɓangaren mukhalafa ga abin da yake shine sunna, yawwa, ko ya zama insha'in abin da babu shi da bautawa Allah da shi, ko ya zama sabawa abin da sunna take tafiya a kansa. Yawwa, duk abin da ya saba ma abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, sahabbai ba su san shi ba, a bautawa Allah da shi ana so a samu lada, asalin dalilin yin sa shine a samu lada, to wannan shine bid'a. Abin da yake ko kamar wasila ce ta ilmantarwa, wannan ba zancen bid'a za ka sa a kansa ba, kamar ci gaban duniya ne. Yau harkokin ilmantarwa, wani yana tambaya akan wani tafsirin alkur'ani da azumi irin wannan da muke, shi ma annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, sai mu ce a ai shi wannan ya shiga cikin wasila ce ta koyarwa, ba ta'abbudi ba ne na musamman sunansa tafsirin azumi. An gane? Yawwa, da ta'abbudi mutum ya ɗauke sunansa tafsirin azumi ya shar'anta wani lada a kansa, akwai kaza akwai kaza, to nan zai zama bid'a. Amma kamar ka sa wa mutane karatu ne bayan asuba, wace sai ka sa bayan asuba? Ai kai ne gwargwadon lokacin ka ne. An fahimta? Yau kasancewar kuma watan Ramadana wata ne na Alqur'ani, kuma magabata sukan bar komai su yi harkar Alqur'ani, harkar Alqur'ani da karatunsa da bayaninsa da ilmantar da shi. Don haka ga ilmantar da Alqur'ani ya shiga cikin waɗannan abun da magabata sun saba yin sa. Haka ba wata bid'a a cikin tafsirin azumi. Duk abin da yake asalinsa mahdu ibada ne, ibada ce tsantsa. Wasu zaka ji suna kawo irin wannan shubuhohi a ce to amfani da lasifika fa, sai a ce lasifika ba ibada ba ce, ko ibada ce? Tattara alqur'ani fa, tattara alqur'ani ba ibada ba ce. Allah ya riga ya gaya mana cewa kitab ko kitabun anzalnahu ilayk. Don haka tun kafin a tattara shi Allah ya kira shi littafi. Don haka ashe tattara shi cika wancan zance ne na Allah da ya faɗi cewa littafi zai zama. Don haka a ba da misali ma da rubuta Qur'ani tattara shi wuri guda a matsayin wai bid'a da take da kyau, har a ce aikin Abubakar da Umar sunansa bid'a, wannan sam ba haka ba ne. Tattara Qur'ani ba bid'a ba ne. Amma zancen da ake duk abin da zaka bauta wa Allah tun daga zikiri, salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sallah mai ruku'u da sujada, duk abin da zaka yi kana son ka samu lada a kai, to ya zama cewa ka samo shi ne daga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An fahimci wannan? Ka shiga da mu dai wani zancen da ba shine makasudin mu ba. Yahudanci kuwa kai ƙoƙari ka nisanci duk wani abu da ba al'ada ta musulmi ba, abin da ya saba wa sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, in ka rabu da shi insha Allah Da Yahudanci da Kiristanci da tasirantuwa da al'adunsu, duka za ka kuɓuta daga gare su. Muna roƙon Allah ya tsare kai, ya tsare mu, ya tsare samarin musulmi da duk al'ummar musulmi daga waɗannan al'amura na bidi'a da sauransu. Wannan to ina ga koma ba sai an karanta ba, amma dai da yake akwai buƙatar addu'a, bashi ne a kanta. Wata mata ce ta rubuto da lambar wayarta, ta rasa yadda za ta yi, har abin ya kai ga tana mafarki akan abin da ya shafi bashin da yake kanta, har mai binta bashin ta zo tana ce mata a lahira ta bata. To wannan abin sai ya sanya mata tsorata da mafarki, ta kasa natsuwa akan abin. To wannan ba abin da za a taimaka mata da shi shine addu'a. Allah maɗauki ya yassare mata ta samu yadda za ta yi ta biya, kuma an samu yadda za tun daga lambar wayar ta, insha Allah za a ga abin da za a yi insha Allah. Kuma al'aje mun wannan sai mu tattauna. Wannan kuma yana cewa, malam, tambaya ta ita ce, malam, shin mace za ta iya tashi a cikin tsakiyar dare, daren kwanakin 10 nan na ƙarshen Ramadana, za ta iya tashi ta yi alwala ta roƙi Allah buƙatar ta alhali tana cikin jinin al'ada? Za ta iya ko ba za ta iya haka ba? To, lalle ta damu da abin, sau uku tana tambayar za ta iya. To insha Allah za ta iya. Ta yi, ta zauna ta yi addu'o'inta, sallah ce ba za ta yi ba. Yawwa, karatun Qur'ani in ta haddace ma ta iya. Wasu malamai suna gaba laifi dan muraja'a juz'i ta ɗauka ta yi muraji'ar kayanta, ta karanta, ta yi addu'o'i a cikin addu'o'in nan, ko da akwai ayoyin Alqur'ani duk ba laifi. Sallar dai ta tahajjud da sauransu da ake yi da ruku'u da sujada, sallah dai da ake kira sallah, wannan ba za ta yi ba saboda tana cikin wannan yanayi. Amma addu'o'i a wannan lokaci mai tsada babu wanda zai hana ta. Allah kuma ya karɓi addu'o'inta da namu baki ɗaya. Barakallahu fi. To mu je. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa lirrijali nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun. Mazaje, maza suna da ay yastahiquna, lamun ta istihqaqi ce, ma'ana sun cancanci a ba su, suna da nasibun rabo mimma taraka alwalidani, na daga abin da iyaye biyu suka bari. Alwalidan ana nufin al'ummu wal ab, ko? Yawwa. A larabci idan aka ce walad ana nufin abin haihuwa, abin da aka haife shi, sawa'un namiji ko mace. Yawwa, walid shine mai haifa. In aka ce alwalid mahaifi namiji, alwalidatu mahaifiya mace, alwalidani mahaifi da mahaifiya, domin ba a samun uku, ba a samun ɗaya, ko mutum ɗaya baya haihuwa, mace ita kaɗai ba ta haihu ba, namiji shi kaɗai ba haihuwa, ba shi da ciki, dole ne sai mutum biyu. To shi yasa alwalidani. Me yasa aka ambaci wannan? Kasancewar a cikin harkar gado, kamar da za mu zo mu tattauna, akwai mutum biyar da duk inda aka yi, duk yadda za a yi a harkar gado ba za su faɗi ba, dole suna da rabo. Ba dama a ce wani ya mutu nasu ba su samu gado ba. Mutum biyar ne, da uwa da uba da ɗa namiji da ‘ya mace da miji ko mata. Duk inda aka juya wannan babu wani da ya isa ya ture su ya hana su su samu rabo, illa za su iya samun hajbu hirman ko wani abu ko abin nan naƙal daga wani matsayi zuwa wani matsayi, kai har abin nan hajbun naƙal, a cire su daga wani rabo zuwa wani rabo, amma ba a ce kwata-kwata ba za su samu rabo ba. Kun ga sun zama mutum shida kenan ko? Yawwa, da ɗa namiji da ‘ya mace da uba da uwa da kuma miji da mata. In ka haɗa miji da mata wuri guda a kira su zauj, abokan zama na aure, ma'ana ma'aurata, shine akan ce biyar ɗin. Yau duk inda aka buga, in dai mutum babansa ne ya rasu, to dole yana da gado, ba wani mai ture shi. In mace ya ce ubanta ya rasu, ita ma tana gado, haka in uwarta ce ta rasu.
Haka kuma idan mutum ɗansa ya rasu ko ‘yarsa ta rasu, dole yana da gado. Haka mata mijinta ya rasu, duk juyin duniya tana da gado, ko ‘ya'yansa 100 ko 1000 tana da gado. Haka nan kuma miji in matarsa ta rasu, ba yadda za a ce ba zai samu gado ba. An fahimci wannan? To an faɗi wannan ne sai aka fara da wannan, aka ce mimma tarakal walidan, domin yana daga cikin al'adar Larabawa ba sa baiwa mata gado, shi yasa aka ware aka ambaci maza saboda za a yi atsafin matan a kai. An ce lirrijali nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun. Al aqrabun ana nufin dangi makusanta, ma'ana su ne zawul qurba, ko a ce musu zawul qurba ko al aqrabun, amma an yi amfani da al aqrabun saboda shi ya fi nuna dangantaka da kusancinta. Dama kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ai abin nan akwai rabo idan an raba gado, fama baqiya fali aula ko zakari. Yawa daga mutumin da ya fi kusa, kusancin nan shine maganar aqrab ɗin nan, shine aka yi ishara zuwa gare shi. Walin nisa'i nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun. Mata ma suna da rabon abin da iyaye suka mutu suka bari, iyayen nan maza ma'ana uwa ko uba, wal aqrabun da kuma masu dangantaka da su, wato ƴan uwa na dangantaka. Nan duka da ƴan uwa na jini, wato waɗanda ko shaƙiƙai ko li'abbai duk sun shiga ciki, da kuma a'mam ma'ana ammi ammi, baffa baffa da baffanni, da ammat mata, wato abin nan gwaggwanni duk sun shiga ciki. Dan suna cin mene? Al-aqrabun, domin saboda su suka fi kusanci zuwa ga shi mamaci. Allah ce mimma qalla minhu aw kafura, na daga abin da yake kaɗan ne minhu na dukiyar, aw kafura ko mai yawa. Ma'ana dukiyan nan da aka mutu aka barta kaɗan ce ko mai yawa ce, ba a cewa in ta yi kaɗan to a bar wa mata, ba a cewa in ta yi kaɗan a bar wa maza, ba a cewa sai ta yi yawa sannan za a raba. An fahimta? Yau ko kaɗan ce ko ba ta da yawa, ko tana da yawa, to dole kowa a bashi rabansa. Idan mutum ya mutu ko hula kaɗai ya bari, to kowa na da haƙƙi a kai. Ko hula kawai ya bari, hulan nan a sai da ita a raba ta, kowa ya samu nasa. Kuma idan mutum ya ce yana son haƙƙinsa a raban gadon mahaifinsa ko mahaifiyarsa, babu wanda ya kamata ya ga laifinsa. Wani lokaci yanzu idan aka yi rasuwa sai ka ga mutane, idan mutum ya zo ya ce shi a raba a baki, sai a ce zai raba zumunci, zai kaza, zai kaza. Wannan duka al'adar Bahaushe ce. Yau ta fi kusa da watan al'adar ta jahiliya, bai kamata a riƙa yin ta ba. Muddin dai za a zauna tare da zumunci da haɗin kai, raba gado baya rabawa ne, raba gado baya raba zumunci, domin shi haƙƙi ne da Allah ya raba mafi yawan harkokin gado. Kada in azarbabi za mu zo kansu da ta'asili da ɗan bayanai a kansu. Mafi yawan hukunce-hukuncen gado dukkaninsu nassin Ƙur'ani ne zo da su, ba istihadi ba ne. Abin da yake na istihadi ba mai yawa ba ne a cikin harkar gado, da yawa nassi ne, nassin kuma ma a cikin Alƙur'ani. Kana haddace ayoyi uku manya a cikin Alƙur'ani, ka san gado. Ku duba ku ga hikima ta Allah, ayoyi uku, biyu ga su a jere a nan, ƙarshen suratul Ma'ida akwai. In ka haɗo su za ka ga duk abin da kake so ka sani na gado ka fahimce shi. Sai hadisai su ma ba yawa ne da su ba, ijtihadin sahabbai da sauransu duka. Gado calculation in ya kamata mutum ya koya, ka'idojinsa suna da sauƙin a riƙe su, suna da sauƙin a fahimce su. Allah subhanahu ta'ala ya samu dace. To dai wannan ba mu zo kan wannan ba tukun, sai ce nasiban mafruba, ai halata kaunihi nasiban, a zamansa na rabo, rabon kuma mafruban. Nan malamai wasu suna fassara mafruban rabo abin kaddarawa, karkasawa, shine mafrud. Daga fard ana nufin a yayyanka abu. Wasu malamai sun ce a'a, mafrud a nan ana nufin wajiban, abin nan alwujub, wanda Allah maɗauke sanya shi rabo ne wanda yake na wajibi, ma'ana kar a yi wani abu ba shi ba. Wasu malamai sun fifita wannan fassarar ma akan cewa rabotun da suka ce rabon ya riga ya ambatu a ciki, an faɗi cewa rabo ne, ma'ana dan haka mafruban a nan ai wajiban muhattaman, Abinda tilas sai an yi shi haka. Sai za mu zo dai mu ji insha Allah, mu bi abin da Malam Abdurrahman bin Nasir bin Sa'di ya ambata. Kana al-arabu fil jahiliyyati, Larabawa da a jahiliya, min jabarutihim, saboda danniyarsu, wa qaswatihim, da kuma ƙaiƙashewar zuciyarsu da rashin tausayi, la yuwarrithuna du'afa, ba sa ba da gado ga masu rauni. Shine la yuwarrithuna, ba sa ba da gado ga, ba la ba yurithuna ba, la yuwarrithuna, ba sa ba da gado ga abin. Kan nisa'i was-sibyan, kamar mata da yara ƙanana ba su da gado da a jahiliya. Wa yaj'aluna al-miratha lirrijali al-aqwiya'i, kawai suna keɓance gado ne a baiwa maza masu ƙarfi, li'annahum, domin su maza masu ƙarfi ɗin, bi za'mihim, a ganin su Larabawa mutanen jahiliya, su mazan nan su ne ahlul harbi wal qitali, su ne masu yin yaƙi, da su ake fita fagen fama, wan nahbi, da ƙwace, wasalbi, da dai fisge, ma'ana su ake wa fashi ko su ake kashewa a wajen yaƙi, don haka su ya cancanta a baiwa gado. An gane? Su ne masu ƙarfi kuma su suke ci da iyali da sauransu. Wannan shi ita ce a fikira ko tunanin mutanen jahiliya. Ko mu nan a Hausance da ayin aka ce wani ya mutu, ɗan fari shi ke riƙe komai, babba, inda akwai ɗa babba namiji shikenan, ba ma abin da za a ce, ba ma mai ɗaga bakin ya ce wani abu sai abin da shi ya ga dama. Haka ake ko ba haka ba? Galibi wannan abin ne tasirinsa bai bari ba har yanzu. Sai a samu babban wa sai ya daɗe akan dukiyar ƙannansa. Wannan ba daidai ba ne. Yau a raba gado kowa ya samu abinsa. Raba gado daban, raba zumunci daban, ba raba zumunci ba ne. Allah samu dace. Sai ce fa arada ar-rabbur rahimul hakimu an yusharri'a li ibadihi shar'a. Don haka shi yasa Ubangiji mai jin kai kuma mai hikima, wanda duk hukuncinsa akwai tausayi a ciki, kuma duk hukuncinsa akwai adalci, babu abin da zai sai wanda shi ya dace a mahallin da ya dace. Shine ma'anar ar-rahimu al-hakim. Ar-rahimu, kar ka tuhumi rabon gadon musulunci ka ce ba adalci a ciki, domin wanda ya fi kowa tausayi shine yayi wannan rabon. Shi yasa babu gaskiya, bal zalunci ne mummuna irin abin da 'yan da'awar 'yancin mata suke yi a zamanin yanzu. Suna da'awar cewa dan me za a bambanta tsakanin maza da mata, bal ba wai zancen ma wai 'yan 'yancin mata ba, 'yan 'yancin mata har sun yi ƙarfin da har sun cusa wannan abu zuwa ga wasu hukumomi, har hukumomin sun ɗau mataki, an aje ƙur'ani wajen gado, an yi wata doka a wata ƙasa cewa kawai za a daidaita tsakanin maza da mata, saboda kawai irin yadda wannan ƙungiyoyi na mata ɗin suke da tasiri har sun kai ga a aje hukuncin shari'ar Allah a kawo wannan. Wannan da'awar ba ta da kyau. La'alla za mu zo mu ƙara bayani a kanta wajen abin da ya shafi wannan rabon gado ɗin insha Allah. Mata babu addinin da ya ba su daraja irin musulunci. Da haka fitsarar zamanin yanzu da ake so a nuna cewa musulunci ya danna mata, ana cutar da su, an mai da su bayi, ba a ɗauke su komai ba, wannan rashin kunya ce ga addinin musulunci. Kuma masu tallan wannan abin su ji tsoron Allah, za su haɗu da Ubangiji kuma zai nuna musu irin adalcin da ya yi a cikin shari'arsa. Wautarsu da fitsararsu da rashin kunyarsu yasa ba su gane ba, kuma ba su yadda su tambayi malamai ba. Wasu sun tambayi malaman suna ganin ƙur'anin ma asali bai kamata ma a yi aiki da shi ba. To za su haɗu da mai ƙur'anin kuma za su yi bayani. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare. Sai ce a ina ne? Fa arada ar-rabb ar-rahim al-hakim an yushri'a ko an yusharri'a li ibadihi shar'a. Sai ya nufin ya shar'anta wa bayinsa wata shari'a, wata hanya da za a riƙa bi. Shine asalin ma'anar shari'a. Shari'a hanya, asalinta ita ce hanya magangara da za a tafi kwari a sha ruwa, shi ake ce ma shari'a.
Asalin sunanta kenan. Likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Shir'atan ay tariqatan wa minhaja. Saboda haka hanya a kenan sanya dokokin da za a bi a rayuwa, abu kaza halal ne, in Allah ya ce kaza to ya fi ka sanin abin da ke cikin wannan abin da abin ya kunsa na hikimomi. In akwai cuta a ciki ya fi ka sani, in akwai alheri a ciki ya fi ka sani, in hukuncin adalci ne ya fi ka sani, shine ahkamul hakimi. In kuwa babu adalci a ciki to ba za ka gan shi a cikin aikinsa ba, domin inna Allah la yuzlimu annasa shay'a. Allah baya zaluntar mutane, ba iya wato muminai ba, baya zaluntar kowa daga cikin wato halittarsa. Da haka babu zancen zalunci a shari'ar Allah. In ya ce lizzakar mithlu hazzil unsayayn to daidai yayi, domin me? Duk abin da ke cikin sama da ƙasa na waye? Na Allah ne. Khalqan wa milkan wa abidan, shi ya halicce su, shi ya mallake su, bayinsa ne. Yana da dama da haƙƙin tasarrufi a kansu, ya duk hukuncin da ya ga dama, ba mai ɗaga masa kara. Zaki nan kaga ashe kenan abun ma da malamai suke yi, ba zan ce laifi ba ne, amma buƙatarsa ba mai tsanani ba ce, illa dai yana amfani a wasu wuraren ƙoƙarin fito da hikimomin da suke cikin sanya rabon mace ya zama kaza, rabon namiji ya zama kaza. La'alla waɗanda ba musulmi ba wannan abun zai ba su sha'awa su fahimci abun, amma su waɗanda musamman ba matsala irin musulmin da ya tsani shari'ar musulunci, musulmin da baya so a yi musulunci, musulmin da ransa yake ɓaci in ya ga ana yin sallah, musulmin da ransa yake ɓaci in an ce abu kaza halal ne, musulmin da ransa yake ɓaci baya jin daɗi a ce abu kaza haram ne, ba kuma bisa son zuciya ba, a'a gashi nan nassi a cikin Alƙur'ani, ko saboda ya ce shari'ar Qur'anin ba a gina ta dan ta dace da human rights ba, saboda shi human rights a wurinsa sabon addininsa shine humanity. Wannan abin da suke faɗi cewa ɗan adam shine yafi kowa muhimmanci, ko akwai bambancin addini, wannan yana bautawa Allah, wannan yana bautawa sa, wannan yana bautawa Allah, wannan yana bautawa maciji, wannan yana bautawa Allah, wannan yana bautawa bishiya. To duk wai tunda mutum ne, to nan mutuntaka din tafi addini ko wani iri muhimmanci a wurinsa, zai so wannan ya ƙi wannan mai bautar Allah ɗin. Waɗannan abubuwa suna nan ana tallan su, kuma ku kiyaye a ji tsoro yadda suke shiga tunanin samari a zamanin yanzu. Duk abin da ya shafi sukan da ake wa musulunci, wannan abin ɗaya ne daga cikin wuraren da suke taɓawa, maganar gadon namiji da mace. Shi yasa kawai na tsaya ne wannan bayani. Yastawi fihi rijaluhum wa nisa'uhum, wata shari'a ce da mazansu da matansu za su daidaita wajen cewa kowanne yana da rabo, wajen cancantar rabon shine istiwa'i, ba cikin tsagin abin da za a bayar din ba. Wajen abin da za a bayar akan samu na wani yafi wani yawwa, amma asali sun yi daidaita akan cewa kowanne ana bashi, ba irin jahiliya da ba sa baiwa mata su baiwa maza kawai ba. Wa aqwiya'uhum wa du'afa'uhum, masu ƙarfi suna daidai da masu rauni. Idan kai wane babanku ya rasu, kana da ƙani jariri yau aka haife shi, kuma mahaifinku ya rasu, to daidai kuke wajen rabon da za ku samu da namiji da namiji. Wannan ƙila ma ya mallaki garuruwa ma saboda tsabar arzikinsa. To a cikin abin da babansu ya bari, wannan yaron namiji ƙarami da shi da wansa duk rabo ɗaya za a ba su. Idan wan ya cancanci, in kuɗin da ya ce yana da miliyan 1, to ɗan ma shi ma ƙanin ƙanƙanin nan da aka haifa yau shi ma miliyan 1 nan zai samu. Kun ga ashe al'aqwiya'u wa du'afa'u duk sun daidaita akan haka. Haka nan maza da mata dukkaninsu sun daidaita wajen cancantar a ba su gado. Wa qaddama baina yaday zalika amran mujmalan, Allah maɗaukaki ya gabatar da wani umarni dunkulalle kafin yayi bayanin detail, wato bayani daki daki na wannan hukunci. Dan me? Litatawattana ala zalika nufusu, saboda rayuka su zama cikin shirin abin da za a gaya musu. An faɗa a dunkule sai zuciya ta shirya in an zo bayani daki daki. Yanzu cewa aka yi lirrijali nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun, ba a faɗi mai nasibun ba.
Walin nisa'i nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun, shi ma ba faɗi me nasibun mace din ba, amma an faɗi cewa suna da nasib. Wannan shi ake nufi da mujmalan, an faɗa ne a dunkule cewa suna da rabo. Yadda za a buɗe rabon a gane, to shine kuma zai zo nan gaba za a faɗa cewa wanda yayi kaza yayi kaza zai samu kaza, in akwai wani za a samu kaza, in babu wani za a samu kaza. An gane? To sai ce fa ya'ti tafsilu ba'da al-ijmal, sai ya zama cewa bayani daki daki din zai biyo bayan wato magana dunkulalliya. Qad tashawwafat lahu an-nufusu, irin bayani daki daki din da zukatan suke kwaɗayin su samu, shine tashawwafat. At-tashawwufu at-tama'u fi shay. At-tama' mutum dan kwadaitu yana son ya samu wani abu, shine tashawwuf. A wazalatil wahshatu, kuma abin da ake ce ma kewa ya kauce, ma'ana duk wata yar damuwa na cewa la'alla wani yana da rabo wani ba shi da shi, yanzu an kauda ita a wannan bayanin mujmalan din. Kun fahimci zancen? Yanzu misali, wanda ya san yadda ‘yan jahiliya suke yin gado, wa ake ba gado? Maza ba mata, ko? Idan ya ji yanzu an ce lirrijalu nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun walin nisa'i nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun, da yana da wahsha cewa akwai tsoro ko akwai gadon ko babu. To yanzu da wannan ijmalin da aka faɗi magana a dunkule, an tabbatar da cewa maza suna da gado, mata ma suna da gado. Don haka yanzu tsoro ya tafi daga kan mata cewa ba za a ba su gado ba, a'a za a ba su. An fahimci wannan? Wannan shine zalatul wahshatu din. Yawa, to bayan wannan sai a zo a bayani daki daki, wane zai samu kaza, wane zai samu kaza. Allati mansha'uha, ita wannan wahsha din asalinta shine al'adatul qabiha, shine al'adu miyagu na jahiliya. To dan ya gusar da wannan, faqala sai Allah ya ce lirrijali nasibun ay qistun wa hissatun, suna da yanki da rabo da kaso, hissa portion. Yawa, mimma taraka ay khalafa alwalidani, na daga abin da iyaye biyu uwa da uba suka bari, shine al'abu wal ummu. Wal aqrabuna umuman ba'da khusus, nan an faɗi umumi ne bayan khusus, domin da uwar da uban su ma ai suna cikin al-aqrabun, amma an yi takhsisi, an faɗi uwa da uba su ne alwalidani, sannan kuma sai aka ce wal aqrabuna da dangi. An gane? Domin su ma uwar da uban ai su ne tushen ma dangi, to kuma da su da sauran dangogi, wa kani, uba, ya, yar uwa, waye waye, yar ammi da sauransu, duk sai su shigo ciki. To kun ga shine an yi mene? An yi umumi ba'da khusus. Walin nisa'i nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun, hakanan mata su ma suna da rabo na abinda iyaye maza da iyaye mata suka bari, wal aqrabun da kuma dangi. Fa ka'annahu qila, kamar dai Allah yana cewa ne, ko kamar an ce ne, hal zalika nasibu raji'un ila al-urfi wal 'adati wa an yardakhu lahum ma yasha'un. Kamar wani yayi tambaya ne cewa hal zalika nasibu, wannan rabon da Allah ya ce maza suna da shi mata ma suna da shi, shin wannan rabon raji'un yana komawa ne, madogararsa ita ce ilal urfi, zuwa ga al'ada. Al'ada custom shine urfi, da al'ada tradition, duka dai ma'anarsu ɗaya. Abinda mutane suka gina wa kansu na al'ada shi ake nufi, shi za a koma a duba yadda al'ada take raba gado, shi za a raba. Wa an yarbakhu lahum ma yasha'un, su dan tsakura musu abin da suka ga dama, shine an yarbakhu. Ar-rabkhu shine i'ta'ul qalil min al-kathir, ka baiwa mutum dan abu kaɗan daga cikin abu mai yawa, shine tsakure ko da ya fice ko da binci ne. Duk waɗannan kalmomi ne da Bahaushe ke amfani da su, a dan bincino mun, dan ya fito mun, dan zaftaro mun, ko da ke zaftaro da yawa, an ce zaftarowa mai yawa ne, da dan sammawa ko ban ji ba, yawa dan sunna ma, eh duk yana daga ciki, kalmomin suna da yawa. Yawa, to duk shine ma'anar wannan an yarbahu din. Yarbahu shine su dan Gutsura musu wani abu. Yawwa. To shin haka ake abun al'ada za a bi, ita ce wadda ake a jahiliya, in sun ga dama su dan ya fita wa mutum a dan sake shi ya tafi, au shay'an muqaddaran, ko kuwa wannan rabon da Allah ya ce lirrijali nasibun walin nisa'i nasibun, wani abu ne muqaddarun da aka kaddara shi gwargwado, an masa gwargwado da iyaka da percentage da kaza da kaza da kaza. Haka abun yake ko haka yake? Kamar an yi tambaya ne, faqala, sai Allah ya ce nasiban mafruḍa. Wannan nasiban din kamar jawabi ne na wata tambaya da aka kaddara ta, cewa ya abun yake ne, sai Allah ya ce nasiban, rabo ne mafruḍa wanda ake wajabta haka za a bi shi, ko yankakke kamar yadda wasu suka fassara. Ai sai ce nasiban mafruḍan, ai qaddarahu al-alimul hakimu, wato wanda al-alimul hakimu masani kuma gwani ya kaddara shi. In an ce kaddarawa a nan a larabcin an ce taqdiri yana da ma'anoni da yawa. Kwanaki an yi maganar wa ma qadarullaha haqqa qadrihi. A alqadru shine Bahaushe shi ma yakan ce alqadari ko daraja, matsayi, makana. Yawwa, akwai kuma alqadaru shine kaddara, abin da Allah ya rubuta a lauhul mahfuz. An gane? To taqdirin na kaddara ana kiransa shi ma at-taqdir, saboda me? Domin abin da Allah ya rubuta zai faru a lauhul mahfuz na ayyukan bayi da sauran abubuwa, ai wani abu ne da Allah ya sanya masa gwargwado, ya halicce shi da tsari. Wannan takdirin shine ake. To haka nan abin da aka ce masa za a ba da gida kaza cikin kaza, to shi ma takdiri ne. An gane? Yankakken abu ne, an ce an kaddara kaza. Misali percentage da ke cikin rabon gado, akwai mai samun rabi ko kaman wa miji, ko in ya mutu, in matarsa ta mutu, abin da za a bashi shine mai rabin dukiya idan ba ta da ɗa nata da ta haifa, sawa'un a gidansa ko a wani gida. An gane? Ɗa a nan kuma ana nufin mai abin haihuwa, yauwa, ko namiji ne ko mace. Eh, walad ana nufin, ko da ke zan yi azarbabi ko za mu zo kansa insha Allah ta'ala. A zancen dai shine Allah ya kaddara rabo rabo, wannan zai samu rabi, wannan zai samu rubu'i, wannan zai samu sumuni, wannan zai samu sudusi, wannan zai samu kaza da kaza. Wannan shi ake ce ma mene? Fardi, shi ake nufi da taqdiri. Yawwa, an kaddara abun, an yi masa meja, an kwatanta shi, an gwada shi, an yayyanka, an gutsutsura, an ce wannan ga nasa, wannan ga nasa. Shi ne dai abin nufi. To sai waye yayi wannan? Shine qaddarahu al-alimul Hakim, wanda ya wannan gwajin, ya auna, ya rarraba, ya kwatanta, ya kakkasa, shine al-alimu, wanda yafi kowa ilimi. Iliminsa ya wuce na kowa, ya fi duk al'ummar duniya, duk abin da Allah ya halitta tun daga farkon halittar har ƙarshe, babu wanda ya fi Allah sanin abin da ya dace. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Duk abin da Allah ya halitta babu wani ko ɗan adam, wani ɗan tsigil da shi mai rashin kunya da zai ce ya karanta haƙoƙi haƙoƙi ko bonds na haƙƙin ɗan adam da zai iya zuwa ya challenging maganar Allah cewa bata dace ba a wannan zamani. Ƙarya yake da iliminsa, ba wani ilimi da yake da shi. Babu aljani, babu mala'ika da ya fi sanin Allah, ya fi Allah sanin abin da ya dace a yi. Don haka in ya ce wane rabansa kaza ne, to shi ya fi tausayin wanan, shi ya ƙaddara wa wanan kuma a bashi kaza, don shi ya fi masa amfani a ilimin Allah. An fahimci abin? Alhakimu ne shi Allah. In an ce alhakimu shine gwani, ƙwararre, ba a fi shi iyawa ba. Duk wani hikimominka da wisdom da karanta falsafa ba za ka iya cewa iliminka ya fi na Allah dacewa da wani zamani ba. Kai wani zamani ma ka sani in banda ɗan kwanan nan digirin da kai, duk abin da ka karanta na Plato, Aristotle da waye da waye, duk kowaye iliminsa bai kai ilimin annabi ba, guda ɗaya daga cikin annabawan Allah. Ballantana kuma wanda ya halicci annabawan ya ba su annabci. Zaka mutum ya kiyayi wallahi kawo karan tsaye a abin da ya shafi shari'ar Allah.
Ko a duba haka kawai ka ji mutum wai ya saboda ya iya turanci ya kware, shikenan kawai ya buɗa cewa wai Qur'anin nan na zamanin da ne, bai dace da wannan zamanin ba. Wanda wannan kyansa a kwantar da shi a yi masa bulala, saboda kawai ba mai masa ne, shi yasa aka ƙyale shi. Ko da yanzu ana zancen irin wannan sai su ce to ai kaji yan tsaurin ra'ayi, ana ce wai ayi mutum punishment akan ra'ayinsa. To ai ko ba a yi wannan ba, intellectually wannan abubuwa ne na shirme, they are all challengeable. In hikimar za a bi hikimomi na me yasa rabon wane ya zama kaza a gado, duk malamai sun yi bayanin nan tintini, dalilin da yasa kaza din, hikimar da ta sa kaza. In ma baka yarda da nassi ba, to ka zo ka bi irin manhajin su Aristotle din, a gaya maka hikima kaza, wisdom behind kaza da kaza shine kaza, kuma sai an gamsar da mutum. To amma da yake dai suna tasowa ne ƙarƙashin wata tarbiyya ta a yaƙi religiosity shi kansa asali, a yaƙi addini, yin addinin ne ba sa so a riƙa yi. Yawwa, suna yi wasu aiki ko sun sani ko ba su sani ba. Yawwa, wasu waɗanda yaƙi da makami yanzu ba zamaninsa ba ne, sai dai a cusa shi a tsakaninmu mu ta yaƙar juna, ko kuma a yaƙe mu don mu bar addini. A yaƙi usul, kullum ana kawo mana kokonto akan addininmu, kullum a zo a yi ta zagin Sahih Bukhari, a yi ta zagin tattara Alƙur'ani, a ci mutuncin Mu'awiya saboda a samu ƙofar zagin sahabbai, a ci mutuncin Zuhuri, a ce malamin fada ne, a ce kaza da kaza, duk ilimin dama irin wannan aka tara, a ci mutuncin Abu Huraira saboda yawan hadisan da ya ruwaito. Duka mai irin wannan ko daga Shi'a yake ko daga abin nan liberalist, waɗannan yan yanci masu sunan musulmi amma da munafinci a cikin zuciyarsu, duk manufarsu da ita ce wannan, a yaƙi musuluncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kada a bar mutane su yi shi. Allah subhanahu ta'ala ya tsare mu, ya tsare kuma ƴaƴanmu da matanmu da samari yanzu da suka zauna suka ƙi yin karatu. Wallahi wallahi ina ga muku, ku tashi ku karatun addini. Nan gaba irin yaƙin da ya tinkare mu yanzu, musamman mu nan arewacin Najeriya, wajen turo mana irin waɗannan afkar ɗin, ra'ayoyin suna nan, Allah ne kawai ya san adadin su. Masu aiki suna nan suna ta aiki. Ba mu buƙatar wani conspiracy theory da me ai waƙi yana nuna mana ana yi, ko baka san waye kintsa ba, abin da ke on the ground a ƙasa ka san ana yin wani abu. Saboda kullum ka samu ɗan musulmi ya fito ya ce bai yadda ma da Allah ba, ka samu ɗan musulmi ya fito yana zagin Sahih Bukhari, bai yadda da hadisan ba, ka samu ɗan musulmi ya daina sallah, ka samu ɗan musulmi yana zagin haji, ka samu ɗan musulmi yana zagin zakka. To kuma me ya rage? In ka zagi waɗannan usul ɗin wanda su ne fundamentals da ba sa canzawa a musulunci, to kuma me ya rage? Kawai abin da ya rage mutum ya ce ya daina musuluncin nan, shi ne kawai abin da ya rage. Kuma da hakan suka ma duk da sun hutar da mutane. Wanda baya so ya ce na gaji, shikenan ya tafi. Dama ya ce bai yarda da wutar ba, in an je in ya ganta shikenan a ranar sai ya da, sai kuma mu ga me za a yi masa. Da haka a bar muminai da imaninsu. Haka kawai ba za a zo a matsawa mutane dole a ta yaƙin tunanin mutane, dole sai mutane sun bar addinin musulunci. Wallahi da kun san abin da ake kukkullawa musulunci, da ba ku zauna da bacci kuna sakaci kuna ta shirme da kallon fina-finai, ba ku zauna ku yi karatun addinin nan ba. Wajibin mu wallahi mu tashi ai karatun nan. Yanzu muna nan banda zancen jin daɗi ba abin da mutane samari da yawa suka sa a gaban su. Ai faɗa akan bal tsakanin wannan club da wannan club, hayaniya ta shirme, ba fa'ida ba lada ba komai, amma addinin ka baka san shi ba. Allah ya tsare mu. Dan Allah samari ku tashi tsaye ku fita daga irin wannan abin. Yace wa sayati insha Allah taqdiru zalika, bayanin wannan daki daki din insha Allah zai zo. Wa aidan kuma har yanzu fa huna tawahhumun akhar, akwai wani zatan da wasu za su iya yi, sai la'alla ahadan yafhamu, kila wani ya zatan annan nisa'a wal walidaini, cewa mata da kuma iyaye biyu laysa lahum nasibun, su ba su da rabo, illa min al mali al kathiri, sai idan dukiya tana da yawa. Fa azala zalika bi qawlihi, sai gusar da wannan tawahhumin da wannan zatan, sai ya ce mimma qalla minhu aw kathura, wannan rabon za su samu mimma qalla minhu, na abin da ya zama kaɗan daga dukiya, aw kathura, ko kuma mai yawa ce. Fatabarakallahu ahsanul hakimin. Lalle albarkatu sun yawaita ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda shine mafi kyau masu hukunci.
In yi hukunci to hukuncinsa shine mafi ilimi, in yi hukunci to hukuncinsa shine mafi adalci. To sai mu tsaya a nan, a darasinmu na gaba sai mu tashi wa idza hadara alqismata ulul qurba insha Allah ta'ala. Allah ƙara mana ilimi mai amfani, Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan ƙasa ta mu. Sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta.